Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Muna kiran ku da ku riƙe amana, ku yi abin da ya kamata ku yi.
Na yi zaton shi mai girma gwamna zai yabi dukkanin alƙalai ne.
Tabbata a jihar Kano kyauta ake duba jariranmu a cikin asibiti.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Tsohon gwamnan bankin ƙasa Godwin Emefiele ya musanta zargin da aka yi masa cewa ya buɗe asusu a ƙasashen ƙetare har 597 tun bayan da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya shigo ya kama mulkin Najeriya, ya sa a binciki yadda aka yi barna a bankin ƙasa, inda aka ɗauko wani bincike ƙwararre wanda zai bincika yadda waccan badakala ta kasance. To sai dai kamar yadda takardun binciken suka tabbatar cewa Emefiele ya almubazzarantar da kuɗi da adadin su ke da tarin yawa, har ma ta kai ga an buɗe asusun kuɗi guda 597 waɗanda duka Emefiele ya yi su ne ba tare da sanin shugaban ƙasa ba, kuma an saka kuɗi daban-daban waɗanda aka ce kuma suna da alaƙa da shi kansa da wasu makusantansa. Biyo bayan belin da aka bayar na Emefiele ya kuma shaƙi iskar 'yanci, yanzu haka ya ce lauyoyinsa sun ba shi shawara da kada ya ce komai, illa iyaka ya jira me za su ce dangane da wannan zargi da aka yi masa, batun da ya tabbatar masa da cewa kalanta sharri aka yi masa kan wannan batu na asusu da aka ce ya buɗe. Har ila yau binciken da ya ƙara tabbatar da cewa Emefiele a wancan lokacin da aka yi sauyin kuɗi a Najeriya, Emefiele ya yi ne da sahalewar mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Sabiu Tunde. Mutumin da takardun binciken suka tabbatar da cewa Sabiu Tunden ne ya bashi umarni ya sauya kuɗin, amma daga bisani kuma shi ma suka ce shugaban ƙasa ne ya amince musu, kuma suna da takardar da ta tabbatar da haka. Har ila yau binciken ya ƙara tabbatar da cewa a wancan lokaci da Emefiele ya sa aka yi wancan sauyin kuɗi bisa umarnin Sabiu Tunde, mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa, an kashe kuɗi tsaba har naira miliyan 61,000, kuma binciken ya ƙara da cewa cikin wancan kuɗi an biya sama da naira miliyan 31,000 ne kacal, ragowar ma ba san inda kuɗin suke ba. Dama dai tun a baya rundunar tsaro ta DSS ce ta tabbatar da zarge-zargen da take yi wa Emefiele cewa ana zargin sa da yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa, tare kuma da ɗaukar nauyin wasu 'yan ta'adda da suke rura Najeriya matsalar rashin tsaro a Najeriya. Yanzu haka dai ana jira a ji lauyoyin Emefiele me za su zo da shi dangane da wancan suka da suka ce suna da shi dangane da wannan sakamako da ya fita a binciken da ake wa bankin ƙasa CBN. Mu dawo nan jihar Kano da a ƙarshen makon da ya gabata ɗin nan ne al'ummar jihar Kano suka yi dafifi domin tarar injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, bayan da ya dawo daga babban birnin tarayya Abuja. Jim kaɗan bayan ganin dandazon al'umma da suka fito domin tararsa, injiniya Abba Kabir Yusuf ya nuna jin daɗinsa da ƙauna da Kanawan ke nuna masa, har ma ya bayyana musu cewa nasara na tare da su.
Mu gode ma al'ummar jihar Kano saboda mun sauka a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano tun ƙarfe 2:30. Allah cikin ikonsa, saboda cincirindo na al'umma da suka fito suka tare mu, ba mu samu shigowa wannan guri ba sai yanzu. Muna gode muku na juriya da kuka kika zauna a wannan guri. In Allah ya yarda za mu ci gaba da yin abubuwa na alkhairi, kuma wannan horo da za ku samu, muna kiran ku da ku riƙe amana, ku yi abin da ya kamata ku yi. Yau cikin ikon Allah mun ƙaddamar da ɗaukan dakaru na harkar tsaro guda 2,500 a faɗin ƙananan hukumomi 44. Muna so mu ƙara tabbatarwa al'ummar jihar Kano in Allah ya yarda za mu ci gaba da abin da ya kamata mu. Ina so na yi amfani da wannan dama mu kuma godewa mutane musamman masu kima, masu mutunci, masu daraja, al'ummar jihar Kano.
Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan yayin da al'ummar Kano suka tare shi a daren jiya. To sai dai daga jam'iyyar APC, mai magana da yawun jam'iyyar Honorable Ahmad S. Aruwa muka jiyo yana wasu kalaman ƙalubale ga gwamnan Kano bisa taron da yayi a ranar Lahadi.
Na yi zaton shi mai girma gwamna zai yabi dukkanin alkalai ne tun daga alkalan Supreme Court har izuwa alkalan Tribunal. Amma sai na ji mai girma gwamna ya bige da maganar cewa wai alkalai na Supreme Court mutanen kirki ne, alkalan Supreme Court mutane ne waɗanda suke da sanin ya kamata, kuma ya tabbatar mutane ne da za su yi adalci. Har yanzu ina so in tambayi wani irin adalci mai girma gwamna yake so za a yi masa ne akan wannan shari'a. Duk mutumin da ya laifi, kowane ne shi, ya zama wajibi ne sai ya fuskanci hukunci. Babu wani abu na shari'a da zaka ce kayi kuskure ko kayi laifi da abu yana gaban masu shari'a, kai ka kasa samun nutsuwa kai kai kadai, ka yi ta mutsu mutsu da kai da mutanenka. Kar ka manta cewa mu ɗinnan fa 'yan jam'iyyar APC muna da da'awa akan cewa an ɗebi ƙuri'a an zuba mana, sannan muna da da'awa akan cewa Abba ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Wannan da'awar guda biyu muka riƙe. Mu ba mu tafi zanga-zanga ba, mu ba mu tafi zagaye a Kano ba, mu ba mu kira jagorori mun ce a zo a shiga cikin kasuwanni a nuna mutane solidarity ba. Na kasa gane abin da shi gwamna yake yi, na kuma kasa gane abin da 'yan jam'iyyar NNPP suke yi. Ita magana ta shari'a, ku koma ku bincika me ya faru a Zamfara. Kurakurai aka yi, kurakuran nan da suka yi a wancan lokaci ba a cika ka'idoji na abin da ya shafi harkokin zaɓe ba. Aka ɗebe gwamnatin kaf tun daga kan gwamna har zuwa ɗan majalisar jiha, aka ba wa jam'iyyar PDP. Ya kamata mutane su gane irin wannan kalmomi da muke faɗa. Sannan idan ka dawo, an yi wannan abun a Bayelsa, amma daga ƙarshe me ya faru? Aka zo aka soke wannan, aka cire gwamnan, aka ba wa PDP. Shari'a ku bata ta yi kan.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan mai magana da yawun jam'iyyar APC a nan Kano. To sai dai idan muka sake komawa jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano ɗin, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano muka jiyo kan kafafen yada labarai Honorable Bashir Sanata na nuna jin daɗin su dangane da yadda al'ummar Kano suke nuna ƙauna ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Muna matuƙar godiya da kuma bangajiya ga mutanen da suka fito jiya domin taron mai girma gwamna dangane da dawowa da ya daga Abuja, wanda ɗan adam ne iya ganin ka a cikin ƙwaryar birnin Kano, wanda tun daga airport zai zo stadium, amma ya shafe sama da awa 4 a hanya saboda cunkoso da cincirin dan ɗan adam da suke so su yi tozali da zaɓin su, abin ƙaunar su kuma muradin su. Wannan abin jin daɗi ne, kana mulki ana ƙaunar ka, ana ma fatan alheri, wanda wannan abu ne mai matuƙar jin daɗi. Kuma muke bangajiya ga mutane, kuma muke ba da haƙuri da kwantar da hankali ga waɗanda ba su samu goron gayyata ba sai bayan an yi taro suka ji, wanda da yawa mutane sun nuna takaicinsu da ɓacin ransu, amma a yi haƙuri, yanzu aka fara tafiyar. Kuma ba wai taro ne na dukkanin 'yan Kwankwasiya ba, a wannan iyakan suka gani gangar jikin sai bayan an tabbatar mana da kujera a kotun koli sanda mai girma gwamna zai dawo Kano, sannan za a yi gangamin taro wanda ya amsa sunansa. Na jiya ma mu a wajen mu wannan gama garin taro ne a irin tarukan da muka saba yi a Kwankwasiya, amma fa duk da haka shi kansa taron jiya taro ne iyakacin ganinka, wanda kuma ba wai 44 local government aka raba goron gayyata ba, a taro ne aka shirya shi a shekaran jiya da daddare, aka yi shi a jiya da rana.
Wai zargi fa ake na wai an tura kuɗaɗe ƙananan hukumomi domin tattaro kan al'umma, domin nuna duniya cewar ana da al'umma.
A Kwankwasiya ba a ba da kuɗi domin a zo taro. Duk wanda kaga ya je taron Kwankwasiya, manufa ce, aƙida ce, ra'ayinsa ne. Kuma sannan a haka ma na gaya maka mutane dubunnai suna nan suna ƙorafin su ba a sanar da su ba, dan da an gaya musu da su za a yi. Shi yasa muke faɗa ba wai 44 local government ba ce kwai da kwarkwata aka haɗa a jiya kan aka gani gangar jikin, sai bayan an tabbatar da kujera a kotun koli sanda gwamna zai dawo Kano, sannan za a yi gangamin taron da ake kira ƙurin kus ɗan kan.
Honorable Bashir Sanata kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yada labarai. Wanda kuma fitarsa ke da wuya muka samu hadimi na musamman ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wato ambasada Mansur Haruna Dandago, wanda ke kalubalantar salon siyasar 'yan Kwankwasiya.
Idan za ku yi siyasa, ku yi siyasa ta daraja, ku yi siyasa ta gaskiya, kuma ku dinga tuna jiya abin da kuke faɗa wa mutane masu ci da addini, ku gaya wa mutane da abin da kuka ga dama. Yau an waye gari ruɗewar ta 'yan Kwankwasiya ta kai bisa zargin da muke yi, an ɗauko takarda ta shehin malami Sheikh Dahiru Bauchi an Rubuta takarda an ce wai an tura wa alƙali, wai an ji hankalin alƙali su yi gaskiya. Malam babu ruwansa, ga malam ya karyata. Kun je embassy, kun je gurin wannan malami, kun je gun baban gida, kun je duk guri guri guri, kun je sai an saka baki a shari'a. Me ya haɗa mutane su sa baki a shari'a? Ba abin da ba ga jami'ar APC ba. Kun ce Bola Tinubu ne ya tsaya mana, kun ce Kashin Shatima ne ya tsaya mana. Yanzu an wayi gari jiya Kashin Shatima ya zo ɗaurin aure, kun ce mai girma gwamna sun je gun ɗaurin aure, an ce ai sun tattauna da Kashin Shatima akan ai muku alfarma. Ku ba za ku yi gaskiya ba, tsoron kotun kuke ji ne? Ku fito ku tsaya a buga a kotu, mai gaskiya ya kwaci gaskiyarsa. Abin da ba kwa so, ko kuna kuka ko kuna dariya, tafiya ce sai kun tafi. Ina tabbatar muku wannan cushen da kuka yi da rashin gaskiya da kuka yi ba za ta kai ku ba. Dole a da bako ya sha kwai. Kuma magana da ake ta lauyan INEC, da lauyan INEC yake magana cewa wannan ballot paper ta ce ai aban dariya kuka yi. Na faɗa muku ba kwa jin turanci gaba ɗayan ku, ba kwa ganewa kuma ba za ku gane ba. Abin da ake magana ya tabbatar ma da cewa wannan ai hakika daga INEC ta fito. To ya aka aka samu ta? Kuma an tabbatar da cewa cross appeal ɗin nan tamu an fito da ita, ba da yan majalisun ku na tarayya da yan majalisun ku na jiha da sanatoci gaba ɗayan ku kuna kan target. Dole sai kun tafi, sai an kawo yan majalisun arziki, sai an kawo gwamnan daraja, gwamnan al'umma, gwamnan yan kasuwa, gwamnan yan kasuwar kantin kwari, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda zai ga darajar mu. Shi yasa mai girma Alhaji Ibrahim Ma'azau Mabo ya gaya mana cewa mu kwantar da hankalin mu, ko za tabbatar da nasarar da Nasiru Yusuf Gawuna, zababben gwamnan jihar Kano, a farma annaba gurin Allah. A daidai wannan lokacin nake ƙara gode Alhaji Yahaya Musa bisa tsayawa da hidimtawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kake yi, kai da Uwaisu Ala Kumuriya, abin da kuke yi na hidimta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wannan abin shi muke nema, shi muke gode muku.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan na jam'iyyar APC. Shi ma dai mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai, wato Honorable Babban Alhaji Sagagi, ya shigo ne wannan fili yana cewa ya zama wajibi ya yi godiya ga al'ummar Kano bisa yadda suka taro gwamnan Kano a lokacin da ya dawo daga birnin tarayya Abuja.
Muna gode wa al'ummar jihar Kano irin tare da aka yi mai girma gwamna jiya da ya dawo, wanda ya je ɗaurin aure na ɗan gidan Abacha, wanda aka ba shi waliyi, mataimakin shugaban ƙasa shi ma ya zama waliyin ango, Abba Kabir Yusuf ya zama waliyin amarya. Ya taho jihar Kano, al'ummar jihar Kano suka fito kwansu da kwarkwatarsa suka tare Abba Kabir Yusuf. Ba wanda aka ba wa naira ɗaya, ba wanda aka ba ko kwabo, ba wanda aka ce ɗauko abin hawanka ka taho za a biya ka. Soyayya ce kawai saboda ƙaunar Abba Kabir Yusuf da ake yi a wannan jiha tamu.
Amma aka ce tara mutane kuka yi su je su taro gwamna daga airport.
To ai mu sun sani, duk mutumin Kano da mutumin Arewa da mutumin ƙasa ya san mu ba ma gayya. San al'ummar jihar Kano da irin abin da Abba Kabir Yusuf ya wa jihar Kano, yake yi wa jihar Kano, shine aka nuna masa halacci a wannan taron da aka yi masa. Kuma muna so mu tabbatar muku Abba zama daram da yadda Allah. Su Musa Ilyasu, ku ta propaganda.
Amma Abba zama daram a gaban kotu fa ake.
Sa ruwa ku ta propaganda. Su Gali su da ku ta propaganda. Ku dinga kin gaya wa mutanen ku gaskiya na hakikanin abin da ake ciki. Kuma ina so in gaya maka, alƙalai na kotun koli, kotun Allah ya isa, za su yi gaskiyar. Allah zai isa, za a tabbatar wa Abba Kabir Yusuf gwamnansa da yardar Ubangiji.
Amma kun sha ce musu su faɗi gaskiya, kuma su ce da ku ku faɗa wa mabiyan ku gaskiya. Anya mai sauraro ba ya ce wanne ne wanda za a bi ba?
Duk ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya zai rantse maka da girman Allah da ya halicce shi zaɓe ya ci. Amma ɗan Gandujiya babu wanda zai zo ya rantse ya ce su ma sun ci zaɓe.
Amma sun faɗa kun ci zaɓen, amma ta wasu hanyoyi.
To malam, sun kashe jihar Kano, sun durƙusa da jihar Kano, sun lalata jihar Kano, sun ragargaza da jihar Kano. Abba Kabir Yusuf ya dawo ya tashi jihar Kano, ya mai da ita saiti, ya farfado da ita. Tukunna ma a saurari shekara 4 ta Abba da shekara 4 da zai ƙara, a ga irin aikin alherin da zai wa jihar.
Mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kenan kan harkokin yaɗa labarai, Honorable Ban Alhaji Sagagi na Kwankwasiya. Kwankwasiyar da ke ci gaba da fuskantar ƙalubale tare da caccaka, musamman ma ta bakin baban nan kira Alkantara na jam'iyyar APC da ke cewa yayi mamakin yadda aka je tarbar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Tsayawar agogo baya hana lokaci tafiya. Da yardar Allah, Nasiru Yusuf Gawuna zai yi nasara a Supreme Court. Wannan tare da kuke cewa za ku yi wa kantoman jihar Kano saboda ya je ya gaisa da Kashin Shattima, ya ɗau hoto da Kashin Shattima, shine za a yi wani taro na tare. To ina jama'ar? Kuna da jama'ar a kama ku da ƙuri'u marasa sitamfi, kuna da jama'ar a kama ku da ƙuri'u marasa sainin, an kama ku da illegal takaddu. To sai kun fito da wanda ya baku takaddun kuka zo kuka ɗura wa mutane a Supreme Court. Da izinin Allah, Nasiru Yusuf Gawuna zai zo jihar Kano cikin aminci. Allah ya riko da hannun Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kai da ganin fitowarsu daga kotu, kai ka san wane ne ya nasara. Ko daga gidan ƙwallo aka fito kaga mutum fuskarsa kamar ta shanu, to bai yi nasara ba. Haka muka fito daga kotu ana kabbara. Mu sainin din mu daman kabbara ne, su kuma sainin din su zaka ji hujuju ko a gaba kama haha. Da yaddar Allah, wannan duk sai mun kawar da shi a jihar Kano. Nasiru Yusuf.
Gawuna, Allah ya riko da hannunka, ka taimaki ma'aikatan jihar Kano, ka taimaki 'yan kasuwar jihar Kano, ka taimaki kowa da kowa a jihar Kano. Allah ya taimaki jihar Kano, Allah ya riko da hannunka Nasiru Yusuf Gawuna. Alhaji Rufa'i Raja Alkantara, Allah ya saka maka da alkhairi. Abubuwan da kake wa 'yan jam'iyya, Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa. Masu mukamin ma abin da kake yi ba su yi shi ba. Da yardar Allah, Allah zai taimake mu ka shiga cikin gwamnatin Nasiru Yusuf Gawuna, ka taimaki al'umma kamar yadda yanzu kake yi da aljihunka. Allah ya taimaki Nasiru Yusuf Gawuna. Shugaban daga Liman Sena Ibi na Kano Municipal, Alhaji Hamza Ibrahim Babala Cedi, ya ba da addu'a da 'yan APC jihar Kano ga masoya jihar Kano da masu son ci gaban jihar Kano. Inna kafai na hakal mustazi'in kafa 121 akan Allah ya ba Nasiru Yusuf Gawuna nasara.
Baban nan kira Alkantara kenan na jam'iyyar APC. To sai dai irin waɗannan kalamai ba sa sa 'yan kwankwasiyar su yi gizo, musamman ma da 'yan siyasa na kwankwasiya irin su Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga ke cewa har gobe al'ummar Kano suna tare da Abba Gida Gida bisa ayyukan da yake shimfiɗawa daga shigowarsa.
Al'ummar jihar Kano sun nuna wa duniya cewar har gobe suna tare da mai girma ruwan kashe gobara ta Najeriya, Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma har gobe suna tare da tsare-tsaren da mai girma zababben gwamnan jihar Kano yake yi, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Alhaji, ka duba yadda aka fito aka yi dafifi, kai ka ce lokacin kamfen ne. Irin wannan abubuwan su ake buƙata. Yau ta tabbata a jihar Kano, Alhaji, kyauta ake zuwa makaranta ake samun ilimi. Yau ta tabbata a jihar Kano kyauta mata suke haihuwa a asibiti. Ta tabbata a jihar Kano kyauta ake duba jariranmu a cikin asibiti. Irin waɗannan abubuwa su suka sa al'ummar jihar Kano suke tare da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Amma fa taron da aka yi jiyan nan fa an ce akwai zargin da ake na an fitar da kuɗaɗe aka raba ƙananan hukumomi domin kawo wa inda za su tarbi shi mai girma gwamna.
Alhaji, idan kaga an raba kuɗi a wajen da za a yi taro na siyasa, jam'iyyar APC ce ta raba. Idan kaga an fito ana list a takarda za a ba wa mutane kuɗi, jam'iyyar APC ce take yi. Wannan halayyar su ce, mun gani babu irin abubuwan da bamu sani ba. Yanzu abin da nake so na ƙara nuna maka, Alhaji, idan ka shiga Kano ta Kudu, yau ta tabbata da cewar tunda na ga ana fito da kekunan ɗinkin sirfani, ana zuwa kasuwa ana gwanjansa ana siyarwa. Ka san mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila ya kawo ƙarshen malala aiki a gaban malum malin. Ina mai girma Sani Tangadala, ina mai girma Alhaji Sa'idu Kabuga SSA Special Service, ina mai girma Alhaji Sani Ali Data. A fito a taimaka wa fatelolin nan na Kano ta Kudu. Ta tabbata yanzu ba su da sana'a, domin yanzu ba a zuba aiki a gaban malum malin, ko da sana'a POS ce a ba su.
Kana so ka ce ba wakilci ne yanzu a yankin Koya?
Muna ba wakilci ne babu ba, Alhaji, duk kuɗin 'yan Kano ta Kudu a shekarun da aka kwashe gaba ɗaya a gaban malum malin aka zuba aiki. Amma yanzu a Kano ta Kudu a ƙasa ake malala musu ayyuka suke takawa. Ina gode wa mai girma zababben ɗan majalisar mu na tarayya, mai girma Honorable Alhaji Garba Ibrahim Disu.
Da ina da ina aka yi aiki?
Al'ummar ƙaramar hukumar Gwale suna jin daɗin abubuwan da kake yi a ci gaba. Wannan ta tabbatar da cewar a ƙaramar hukumar Gwale ba a yi zaɓin timin dare ba.
Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga kenan na Kwankwasiya. A nan ma dai shugaban ƙungiyar Kannywood Movement for Kwankwasiya muka jiyo yana wasu jawabai yayin taron addu'o'in neman samun nasara ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Wannan taro a ne mai muhimmanci mai kyau da muka shirya shi a ƙarƙashin ƙungiyarmu ta Kannywood Movement Kwankwasiya. Kowa ya sani, wanda yake sana'ar fim ya sani, ba mu da wani gata da ya wuce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi ya yi mana abubuwa da yawa wanda ake ganin mu har sana'ar ta zama sana'a muka kawo ga yanzu. So to ina kira ga wanda ma ba sa cikin wannan tafiyar ta Kwankwasiya 'yan Kannywood da su maza su shigo cikinta, sannan kuma su ci gaba da fatan addu'ar Allah ya taimaki gwamnanmu, Allah ya bashi nasara a kotun koli, ya zama mun ji labari mai daɗi. Shine dalilin da ya sa muka shirya wannan taro na addu'ar neman nasara.
Umar UK kenan shugaban ƙungiyar Kannywood Movement for Kwankwasiya a nan Kano. Mu sake komawa jam'iyyar APC da hadimai ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ke ci gaba da samun yabo, musamman ma da muka jiyo SA Awwalu Bala Makurari na godiya ga Honorable Ibrahim Mu'azzam Mabo bisa kokarinsa wajen ganin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya samu nasara.
Godiyanmu a wajen shugaban gidauniyar IMY Foundation, wato Alhaji Ibrahim Ma'azamu Mabo Sani Mai Nage, kuma shugaban ƙungiyar Gawuna Garo Hascom ta jihar Kano. Yanda ya Ɗebo malamai a ƙananan hukumominmu guda 44, malamai guda biyar biyar suke saukar karatun Alkur'ani ake yin yanka. To muna ƙara gode masa, kuma muna ƙara gode wa al'ummar jihar Kano. Ku ƙara ninka addu'ar da kuke yi, da izinin Allah Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana nan tafe. Ina 'yan kasuwa da aka rushe wa gurare, da wanda aka shafa wa guraren su jan fenti, da wanda aka razana, ku ƙara ninka addu'ar da kuke yi. In Allah da Gawuna yana nan tafe. Kuma Gawuna idan ya zo, za a yi gwamnatin da take daraja malamai, take daraja sarakuna, take daraja attajirai, take kuma daraja talakawa da 'yan siyasa. Kuma za a yi gwamnatin da za ta ba da aikin yi, saɓanin wannan gwamnatin ta yanzu da ta dakatar da mutum 10,600 wanda mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauka. To idan Gawuna ya zo, zai ɗeba aiki, kuma za a yi gwamnatin da za ta duba mata da matasa, kuma za a yi gwamnatin da take ganin darajar kowa, domin Gawuna ƙwararre ne, ya zauna a shigefa uku: shigefa ta farko shigefa Malam Ibrahim Shekarau, da shigefa Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma shigefar Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma jiya muna gode wa shugaban ƙungiyar Gawuna Garo Haskom, Alhaji Ibrahim Mazamu Mabo. Wannan hira taka ta awa ɗaya ka feɗa biri habbin ɗinsa, ka faɗi illolin gwamnatin nan, kuma ka faɗi nasarorin da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya samu tun yana ciyaman na local government da kuma kwamishinan gona. Kuma ka faɗa wa mutanen Kano alherin Gawuna. Idan ya zo Kano, za a yi gwamnati wanda take ganin darajar kowa, kuma za a taimaka wa mutane. Kuma ina 'yan kasuwa, in Allah da musamman filin Idi za a gina muku guraren ku, za a inganta harkar kasuwanci, saɓanin wannan gwamnatin ta yanzu da ta zo ta rusa kasuwanci, ta rusa tattalin arzikin Kano, ta hana aikin yi, ta yi abubuwa daban-daban. In Allah ya da Gawuna in ya zo, mutanen Kano za a yi gwamnatin da in Allah ya yarda za a ji daɗin.
SA Awwal Bala Makwarari kenan na jam'iyyar APC. Shi kuwa Abubakar Waradi Sheka a dai jam'iyyar ta APC ya shigo ne yana gode wasu da ke tallafawa tsarin nasu na jam'iyyar APC, musamman ma a ƙaramar hukumar Kura.
Dole mu yi jinjina ga Aminu Abdullahi Danfo, mai matasa na karamar hukumar Kura, mai taimakon al'umma, mai taimaka tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna kaf karamar hukumar Kura. Kai kadai ne tule, baka da na biyu. Mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, tsare-tsaren karamar hukumar Kura yayi nisa, domin har ya riga ya buga kayan rantsuwa, ya raba al'ummarsa, ya yi organizing, kuma ya sa a ci gaba da saukar Alkur'ani bisa samun nasarar Nasiru Yusuf Gawuna cikin wannan sati da ƙarfin ikon Allah. Mai girma Aminu Abdullahi Danfo, kaf karamar hukumar Kura, duk mai neman alfarma a APC a jihar Kano ko a local government, kai muka sani, domin kai a karamar hukumar Kura da masu mulkin da marasa mulki kowa ya riga san kai kake tallafa tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna. Karamar hukumar Kura taka ce, a hannunka take, kai za mu mallaka duk insha Allah abin da ya zo na Nasiru Yusuf Gawuna karamar hukumar Kura kai za mu nema tun daga kan ciyaman. Insha Allah kai za ka wakilci karamar hukumar Kura, domin mu yan midiya na gidan Nasiru Yusuf Gawuna mun san amfanin ka, mun san irin gudunmuwar da kake bayarwa, kuma yan karamar hukumar Kura sun sani. Hakika tsare-tsare ya riga ya nisa, ka riga ka raba kayan rantsuwa, da izinin Ubangiji za mu ji alheri. Karamar hukumar Taroni, babanmu ambasada Sani Lawan Ƙofar Mata, muna godiya da kirin tiritiri da kake tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna. Duk kotun da ake taka da ba Sani Lawan ake taka. Mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, hakika Sani Lawan babban masoyi ne, da fatan Ubangiji Allah ya dawo da dama a da shi kan network ya ci gaba da taimakon mutane. Karamar hukumar Rogo, Idris Abdulkadir Zare Rogo mutumin kirki ne, shi ma yana tallafa tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna. Da ikon Allah Idris Abdulkadir Zare Rogo, kai ma za ka samu babban rabo domin ka ci gaba da tallafa mutanen karamar hukumar Rogo da ma jihar Kano baki ɗaya. Sakamakon shekaran jiya ma mun ji abin alkhairin da ya faru a garin Zarewa gurin sauka Alkur'ani da aka tallafa mutane. Fatan Allah kai rufiyata mizani, Allah mai riko kuma suke, Allah tabbatar da zuwan Nasiru Yusuf Gawuna.
Abubakar Waradi Sheka kenan na jam'iyyar APC. Shi ma dai Najashi M Sala Karwai ya shigo ne da godiya ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa yadda ya mika saƙon godiya ga shugabannin ƙananan hukumomi a nan Kano.
Godiya da mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ice a gode wa ciyamomi. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna godiya ƙwarai da gaske a bisa gaida wannan 'ya'ya da kai naka, domin waɗannan ciyamomi 44 local government sun bada gudunmawa ƙwarai da gaske, domin su ɗaurin ɓoye ne, ba za ka san su ne ba sai ba su. Yau Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gode musu. Shugaban karamar hukumar Bunkure ice a gaida baba, domin 'ya'yanka sun ji gunjinar da kai musu kuma sun yi godiya, domin sun yi aiki da kai bisa amana. Gashi sun zo da injiniya Abba Kabir Yusuf mai tafiya, gashi za su yi da Gawuna Garo. Da yardar Allah ku kun ga jiya, kun ga yau, kuma za ku ga gobe da yardar Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya ƙara basira da goyon baya. A ƙarshe ina mika saƙon ta'aziyya ta ga iyalan marigayi Malam Sale mai mota gidan Farawa, da iyalan Malam Abdu na Riga Katsalle, da iyalan Sha'ibu Babiyo gidan Sarki Dutse, muna addu'a Allah ka ji kansa, Allah ya gafarta musu. Ina kira ga mai girma Dr. Mariya Mahmud Bunkure, dan Allah da a zo a duba iyalan wannan bayin Allah da muka rasa su a cikin wannan sati. Muna addu'a Allah ka ji kansu, domin bayin Allah nan sun ba mu gudunmawa, 'yan gwagwarmaya ne. Sha'ibu Babiyan nan esco ɗinmu ne, ya ba da gudunmawa 100%. Haka Audu na Riga dattijan jam'iyya ne, uba ne a ƙaramar hukumar Bunkure. A tafiya nan ta APC bawan Allah nan ya ba da gudunmawa. Muna addu'a Ubangiji Allah ka ji kansa, ka raya bayansa. Haka Sale mai mota, duk inda zamu je tafiyar Gawuna lokacin kamfe ɗin nan da motarsa muke zuwa. Au dare au rana zamu je mu dawo da bawan Allah na yau gashi Allah ya karɓa abinsa. Muna roƙo Allah ka ji kansu, i gafarta musu. Ina ƙara mika ta'aziyya ta ga Muhammadu Dillali a bisa rashin ɗan uwa da imalan Sabitu Gangare, shi ma Allah ka ji kansa ya gafarta masa. Mariya, dukkan wannan mutanen local government ɗinki ne a mazaɓan mu kuma ta Bona, domin Bunkure ta yi rashi, addini ya yi rashi, jam'iyyar APC ta yi rashi, domin kowanne jarumi ne a ɓangaren sa. Roƙo na dukkan wannan kwamiti da Dr. Mariya za ta yi, dan Allah a zo a duba waliyan wannan bayan Allah dan ganin su a gaisa da su, kuma insha Allahu Gawuna ya shigo da yardar Allah.
Najashi M Sale Karwai kenan daga ƙaramar hukumar Bunkure. Muleka ƙaramar hukumar Wudil da Garko da muka jiyo kalaman wakilin wannan yanki Honorable Abdulhakim Kamil Ado, wanda ya tashi gaban zauren majalisa ya kuma gabatar da ƙuduri dangane da wani ɗan Kano da ya shiga hannun jami'an tsaro ba bisa ƙa'ida ba, ya kuma nemi a bi masa haƙƙinsa.
Tabbas na kai petition, abinda za a iya kira da ƙorafi ko koke ko kuma ƙara ta hukumar DSS. Na kai wannan ƙara ne akan wani ɗalibi sunansa Isa Umar, wanda ake cewa Malam Isa, kuma mutum ne wanda ya rayu a nan jami'a ta Ahmadu Bello wadda ke Zaria, yana karanta library science. Mutum ne wanda kamilalle kuma mai son addininsa ƙwarai da gaske, wanda yake zaune lafiya da al'umma. Wannan kuma babu abin da ya sa a gaba sai karatuttuka wanda suka shafi rayuwa, domin yana wannan jami'a din ta Ahmadu Bello da ke Zaria, kuma yana karatuttuka na addini mabambanta. Ba abin da ya sanya a gaba sai karantar da ɗalibai yara a Islamiyu da kuma abin da ya shafi limanci na salloli. To katsam sai aka wayi gari da labari cewa Malam Isa waɗansu jami'an tsaro sun zo sun kama shi a cikin dare. Ba an ta bibiya, gaskiya an sha wahala matuƙa ƙwarai da gaske, kusan shekaru 2. Mutane sun yi iya ƙoƙarin su, suka koma ma ba abin da ake yi sai addu'o'i a masallatai da zummar Allah ya kuɓutar da shi. A ƙarshe dai aka gane cewa yana hannun DSS kuma sun tsare shi. Hakan ya bayu aka yi ta bibiya domin fito da shi, abu yake wa to har ta kai zuwa ga kotu, wanda aka ɗau lauyoyi da waɗanda za su kwato masa haƙƙinsa, suka yi iya ƙoƙarinsu. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma aka ba da hukunci a shekarar 2017. Kotu ta hukunta cewa lallai ba shi da laifi, wankakke ne, mutum ne wanda an yarda da mu'amalarsa, amma ta ambaci wani kuɗi da za a biya a matsayin tara ta wannan kamu da aka yi masa. Su hukuma ta DSS amince da wannan hukunci ne ba su yi ba, ko kuma menene ya faru, amma dai ba su saki Malam Isa ba. Haka aka ta bibiyar wannan hukunci har yau da nake magana shekara 9 kenan yana tsare, an dakatar masa da karatunsa. Don haka na ga cewa irin wa'annan mutanen wanda suke marasa ƙarfi, waɗanda suke da rauni a cikin al'umma, lallai suna buƙatar muryoyi na wakilai. Akwai buƙatar waɗanda za su isar da saƙo kuma su nema musu haƙƙinsu, su tsaya tsayin daka akan cewa lallai sai an biyo wannan mutanen haƙƙinsu.
Honorable Abdulhakim Kamilu Ado kenan mai wakilta karamar hukumar Wudil da Garko a zauren majalisar wakilai, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.